من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai daɗi ko mai tsalki wadda ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna a wannan daren na Asabar, 27 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa garin Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya bani iko bayan ƙaddamar da wannan muhimmin littafin da muka gama ranar Lahadi wadda ta gabata, littafi mai suna Islam and Science from Big Bang to Big Crunch, wanda Lahadin da ta gabata muka yi bikin ƙaddamar da shi a ICC da ke cikin babban birnin Sokoto, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gabatar da wannan taron. Al'ummar musulmi suka cika dubu kan dubu, manyan mutane, manyan malumma da sauran al'umma aka taru, wuri ya cika sosai. Aka gudanar da taron cikin kwanciyar hankali, aka gama cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Babu shakka, babu abin da za mu yi face mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu wannan gagaruman nasara. Daga farko dai ina miƙa godiya ta ga manya-manyan baƙi waɗanda suka samu halarta wannan taron, sa'an nan da manyan malamai waɗanda uwaye ne ga al'umma, waɗanda su ne idanu, su ne hitila ga al'umma, waɗanda idan ba su to babu al'umma, kamar su sarkin malamai na Sokoto, Malam Yahaya na Malam Ɓoyi, da wakilai na Sheikh Abubakar Usman Mabera, waɗanda suka haɗa da su Liman Sheikh Yusuf Yahaya Alibawa da makamantansu, da su Sheikh Jabir Sani Mai Hula, waɗanda suka samu halarta wannan muhimmin taron. Ina miƙa matuƙar godiya ta gare su, ina kuma roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi, sa'annan ya sa ilimin ya kasance jagora gare su gobe kiyama har zuwa aljanna da kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Sa'annan yana miƙa gaisuwa ta ga ilahirin al'ummar musulmi waɗanda suka halarci wannan taron. Tabbas na kira al'umma kuma al'umma ta karɓa. Mutane sun zo tare da irin yanayin da ake ciki na matsatsi da kuma tsanani, wanda na tabbata ba don yanayin da ake ciki ba, to da al'umman ta lunka haka linkin ba linkin. Musamman ma akwai al'ummomi na ƙauyuka waɗanda muka dakatar da su game da zuwa, waɗanda sun shirya za su yi gangami cikin motoci su zo, muka ce musu a'a, ana cikin yanayi na tsanani. Muna da yawan al'ummar da koda a cikin garin Sokoto kurum, tsakanin Sokoto South, Sokoto North, Wamako, Bodinga, Kwari, Da kuma Dange Shuni. Waɗannan local government waɗanda suke kewaye da Sokoto na kusa, ko da su kaɗai sun isa. Akwai al'ummomi da dama waɗanda sun yi gurin zuwa. Sannan mun samu wasu ma daga cikin ɗalibai, wasu daga Katsina, wasu daga Abuja, wasu daga Zamfara, wasu daga Kebbi, wasu daga ina, waɗanda suka kasa juriya, suka yi tattaki, suka halarci wannan taron. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan littafi ya kasance fitila gare mu, ya kasance sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Sa'an nan na biyu, mun je yadda taron ya kaya, an ɗauki alƙawulla daban-daban. Manyan mutane daban-daban sun yi alƙawulla. To muna godiya ƙwarai da gaske ga karɓa gayyatar mu da suka yi, da kuma ganin muhimmancinmu da muhimmancin abin da ke cikin wannan littafin, wanda ya sa har suka ga cewa ya kamata su yi alƙawulla na zunzurutun kuɗi masu yawa, waɗanda aka lissafa suna tasamma wuraren naira ma miliyan 60. To sai dai ina kira ga al'ummar musulmi su san cewa alƙawulla ne waɗannan, ba wai abin da ya shigo hannu ba. Abin da ya shigo hannu abu ne wanda yake ƙalilan, baya da yawa. Mutane na ƙalilan suka ba da abin da ya shigo hannu. Don haka a ci gaba da taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya sa waɗannan da suka ɗauki alƙawulla su cika muna, kuma Ubangiji Allah ya taimake mu alƙawullan nan idan an cika su ya zan mu yi amfani da waɗannan kuɗaɗe inda ya kamata a ce a yi amfani da su. Don haka ina ba al'ummar musulmi haƙuri cewa fa waɗannan alƙawulla ne. Bugu da ƙari, akwai maganan makaranta wadda aka yi alƙawali ta bakin Alhaji Zayyanu Musa Bashir, wadda babban hamshakin mai kuɗin nan wanda yake babban dila ne na harka ta man fetur a Najeriya, sananne ne ko ina, yana da manya-manyan gidajen mai, kuma mutum ne wanda aka sani da ƙoƙarin taimakon addini. Waton AA Rano ya ɗauki alkawali insha Allahu ta'ala zai taimaka muna ga ainihin gina makaranta. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi, da shi da Alhaji Zayyanu Musa Bashir ɗin, waɗanda lalle sun taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan gurin. Sun taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan gurin. Muna godiya gare su, Allah ya yi ma dukiya albarka, kuma Allah ya yi ma zuri'a albarka. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba shi damar cika mana wannan alƙawalin, domin gaskiya ba mu da wani guri wanda ya kai ga makarantar nan. Kamar yadda mutane suka sani, mun daɗe muna ta fafutuka na cewa muna son mu gina makaranta. Na shekara sama ga 20 ina karantarwa, na samar da likitoci, na samar da injiniyoyi, na samar da wane ne, ga sunan. Wanda ke so ya samu shaida akan haka yana iya zuwa Usman Dan Fodio University Sokoto, yana iya zuwa wurare State University, ina wurare da dama inda nake zuwa neman musu admission, inda nake tashi faɗi da su. Lalle mun ɗauki shekaru sama ga 20 ana wahala matuƙa. Wallahi nikan kwana cikin aji riƙe da alli ina karantar da su, kuma wannan karantarwa ce ta Allah kurum, ba don wani abu da ake samu na duniya ba. Don haka duk shekara ina samar da kusan ɗalibi 250 zuwa 300 waɗanda ke shiga jami'o'i da sauransu. Har tsawon shekara 20 da na samar da sama ga ɗalibi 5,000 waɗanda lallai ko ina waɗannan ɗaliban sun kai a yi alfahari da su. Sa'an nan muna son wannan makarantar ta kasance wata cibiya da za mu karantar da yara, mu yi training nasu. Bokon ya kasance da nan har birnin London in an je da su ana iya alfahari da su, ana iya bugun gaba da su inda ta gefen boko ne. Sannan su haddace Alkur'ani, su san addinin Musulunci, ya zamanto da nan har tsakiyar masallacin Ka'aba in ka shiga da su lalle abin alfahari na. Sa'annan daɗin daɗawa ya kasance mu samar da Muslim scientist waɗanda duk lokacin da ka buɗe Ƙur'ani, aya da duk ka ɗauko, to za su iya feɗe maka abin da ke cikin wannan ayar, Su yi maka bayanin ta tafsirance, su faɗa maka Ibn Kasir ya ce kaza, Imamu Ibn Jarir at-Tabari ya ce kaza, Imamu al-Qurtubi ya ce kaza, sannan su riƙa kawo maka ma magabatansu, su ce maka su Mujahid sun ce kaza, su Siddi sun ce kaza, su wane ne sun ce kaza, su Abul Aliya sun ce kaza, su Qatada sun ce kaza, su kawo maka tabi'ai, su kawo maka sahabbai, su kawo maka duk wani mai ruwa da tsaki cikin tafsirin Alkur'ani. Sannan kuma su biyo maka da su Sir Isaac Newton, su biyo maka da su Gregor Mendel, su biyo maka su Jean Baptiste Lamarck, su biyo maka da duk wani scientist da ka sani da wanda ma baka taɓa jin suna ne ba. Su nuna maka cewa lalle Ƙur'ani shine littafin Allah, kuma shine littafin da ake karatu, kuma ya kamata a ci gaba da karatu a wannan ƙarni na 21, 21st century. Kuma shine littafin da ya zo da tushe da kuma asali na kimiyya, wadda duk wani ɗan kimiyya yake takama da ita a wannan zamanin. So muna son mu samar da wannan, wanda nan cikin jihar Sokoto waɗanda suke zaune sun san da abin da nake faɗi, sun san aikin da muka yi, sun san irin ɗaliban da muka samar. Akwai waɗanda yanzu haka suna London kuma alfahari ake da su, wasu suna Turkey alfahari ake da su, wasu suna ina. Wallahi muna da su ko ina. Ɗan Fodiyo ga tunan lakcarorin su ma yanzu da dama ɗaliban ajin da na yi ronin ne. Duniya ta tabbatar da haka insha Allahu ta'ala. Don haka wannan makarantar abin alfahari ce gare mu, wanda duk kuma yake da wani abu da yake iya sawa cikin ganin cewa wannan makarantar ta tabbatu. Uwa musulmi, muna maraba, sa'an nan muna ƙara jinjina da godiya gare shi. Yana iya tuntuɓar mu insha Allahu ta'ala. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da alkhairi a cikin biranenmu da kuma ƙauyukanmu. Sa'an nan abu na gaba game da raba littattafai, akwai mutane daga jihohi faɗin ƙasar nan da ma maƙwabtanmu waɗanda muke da tsari na littattafai tsakaninmu da su. Sun sayi littattafan, insha Allahu ta'ala daga gobe za mu fara ƙoƙarin tura musu littattafan. Sai dai muna kira gare su da cewa su yi haƙuri, a bi a bi a hankali. Aiki ne wanda yake babba kuma aiki ne mai yawa. Mun fito daga aikin ƙaddamar da littafin. Allah kaɗai ya san irin wahalar da muka haɗu da ita da irin ƙalubalen da muka haɗu da shi. Cikin taimako da iyawar Allah, Allah ya ba mu nasara. Muka yi ƙaddamarwa successfully, komi ya tafi daidai yadda ake buƙata. To idan an natsu an kwantar da hankali, a hankali a hankali littattafai za su isa ga hannun kowa insha Allahu ta'ala. Kun ga akwai gajiya, ga kuma taron jama'a da suke zuwa su nemi na murna da dai sauran jama'a waɗanda suke zo muna. Ga ƙalubalen da ake ciki wannan lokacin, kun ga wahalhalun da ake ciki Najeriya, wanda babu wani babba ko ƙarami, mace ko namiji, wanda bai sai irin yanayin da al'umma suke ciki ba yau Najeriya na tsanani da kuma matsuwa. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da mu cikin wannan tsananin, ya kawo mana sauƙi. Sannan kun ga kuma ana fuskantar zaɓe, wanda wannan zaɓen kuma kun ga abu ne wanda yake ƙara ma abubuwa wahala. Amma cikin haka za mu tabbatar da cewa insha Allahu ta'ala littattafan kowa sun isa hannun shi. Don haka a natsu, waɗannan agent ɗin namu guda biyar a ɗan rage matsa musu. Insha Allahu ta'ala a hankali a hankali littattafai za su isa ko'ina, babu wanda zai rage wanda ba zai samu littattafan ba. Daga ƙarshe kuma kun ga muna fuskantar watan Ramadan, wata mai albarka, wanda insha Allahu ta'ala za mu gudanar da tafsir ciki. Ko muna fatar bana ya zamanto inda muke yaɗa tafsir ɗin ya wuce inda aka saba, ya zama gidajen rediyo da gidajen talabijin na ƙetare mu samu ya zamanto su ma su shiga jerin gwanon waɗanda suke yaɗa waɗannan tafsiran namu. Sa'an nan ga social media, Za mu ci gaba da yaɗa tafsir ɗin insha Allahu ta'ala. Muna roƙo addu'o'inku na Ubangiji Allah ya ba mu nasara na mu iya faɗin gaskiya, kuma mu iya yaɗa gaskiyar, sannan mu yi aiki da gaskiyar. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki al'ummar musulmi a ko'ina, ya kuma ƙara ɗaukaka kalma ta musulunci ko'ina faɗin duniya. Musibu da bala'o'an da muke ciki a cikin ƙasashenmu da biranenmu, Ubangiji Allah kai muna sauƙinsu, musamman waɗannan bandit ɗin da suka taso mu gaba. Ubangiji Allah kai muna maganinsu. Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Allah ka mayar da su tarihi. Allah ka mayar da su nasiyan mansiya. Haka ma wannan matsalan ta ƙarancin kuɗi, ƙarancin mai da fitintinu da suka fuskanta ƙasanmu, Allah ka yi muna maganinsu. Allah ka guda muna ƙarshensu. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah ka ji tausanmu. Allah ba don halinmu ba. Allah ba don halinmu ba. Allah don kana Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah don kana Al-Halim. Ya Allah ka ji tausanmu. Ya Allah ka ji tausanmu. Ya Allah ka ji tausanmu. Ya Allah ka yi jinƙanmu. Ya Allah ka yi jinƙanmu. Wassalamu alaikum wa.